أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu yanzu nan nake ganin wani rahoto BBC sashen Hausa sun saki cewa shugaban ƙasar Ukraine ya nemi sulhu, inda ya nemi da a tsagaita wuta, a daina kai farmaki cikin ƙasarsa. Yana mai cewa in har da gaske ne za a yi sulhu, sai a tsagaita wuta, bai dace a ce ana magana tattaunawa kuma ana ci gaba da kai farmaki. Idan za ku tuna, jiya da muka kawo muku cewa suna zaman tattaunawa, na bayyana muku cewa har yanzu suna ci gaba da yi wa juna ɓarin wuta da lugudan wuta. A cikin wannan, wato a idon wuta aka yi zaman, ana cikin wuta kuma aka, ko in ce a tsinin mashi, a kan tsinin mashi aka yi zaman, ana cikin ba ta kashi aka zauna zaman sulhu. To amma kuma duk da an yi wannan zaman sulhu, abubuwa na ci gaba da wakana. To bari mu karanta rahoton BBC. BBC suke cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga shugaban Rasha Vladimir Putin ya dakatar da kaiwa ƙasarsa hari. Yana magana ne gabanin tattaunawar sulhu ta biyu da ake sa ran ɓangarorin biyu za su yi gobe Talata. Ya ce matsawar ana son nuna wa duniya cewa tattaunawar sulhu na da muhimmanci, to ya kamata a daina kaiwa juna hare-hare. Yayin wata tattaunawar haɗin gwiwa da CNN da Reuters, shugaba Zelensky ya ce wa Putin, "Ka dakatar da kaiwa jama'a hari, ka zo mu zauna a teburin sulhu a sasanta." Haka BBC suka ruwaito wannan labari kamar yadda kuke gani. To, ‘yan uwa, za mu iya alakanta neman sulhun da shugaban Ukraine ya yi da irin mummunan tanadin da ya ga ƙasar Rasha ta yi masa, domin bidiyon da muka kawo muku ɗazu, irin mummunan jijjifin da ƙasar Rasha ta cikin ƙasar ta a ƙasarsa abu ne mai tada hankali da tabbas ko da a ce mutum ba shi da hankali ya ci a ce ya dawo cikin hayyacinsa, domin kun san ko da mahaukata da ake kaiwa gidan gajiyayyu kaga sun dawo cikin hayyacinsu, yawanci duka ne da azaba da yunwa ake gana musu, ƙarshe sai su dawo hayyacinsu. Da haka akwai azabar da idan mutum ya gani, ko da yana da taɓin hankali, sai ya zama mai hankali. Domin kuwa wannan tanadin da Rasha ta yi abu ne mai girgiza duniya baki ɗaya, ba wai iya ƙasar Ukraine ba. Tabbas duniya ma za ta girgiza da mummunan tanadin da Rasha take da shi. Domin abu ne da za mu iya kamanta shi da kamar aljanu aljanu, domin da mamaki a ce ɗan adam ne yake da wannan ƙarfin. To sai dai kuma aljanantakar bature ba baƙon abu ba ne. Ina nufin bature Allah ya bashi fasaha, zai maka abu kamar aljani. In ban da haka sai kaga abin kamar ma rufa ido, yawan sojoji da motoci waɗanda suka kutsa ko ina, kamar da muka faɗa wa min kulli hadabin yansulun. Allah Ubangiji ya kyauta.